Assalamu alaikum mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
A barka da yamma kowa da kowa, sunana Ryan Moses, kuma ni ɗalibi ne ina karanta engineering. Tambaya na shine dangane da bayanin da Musulunci ya yi da Jesus da Muhammadu duka annabawa ne. To amma kuma shi Annabi Isa bayan abubuwan ban al'ajabi da yake yi, ga haihuwansa na ban mamaki, kuma kun ce bai mutu ba. Wato a bayanin Musulunci, bugu da ƙari kun ce akwai rawa da zai taka sosai, wato lokacin da za a yi tashin kiyama, wato akan Dajjal. To amma ba ku ganin wannan kyauta da Allah ya mishi, hakan bai sa ku yi tunani cewa matsayinsa ya kamata ya fi na annabi ba?
Ɗan uwa ya yi tambaya mai kyau. A bayaninsa ya ce wato Islam ya ce Jesus tsira da aminci da Muhammadu tsira da aminci dukansu akan cewa annabawa ne wato na Allah. To amma ya ce in ka danganta yanayin wato rayuwansu zaka ga cewa Jesus Christ Isa alaihi salam an haife shi wato na ban mamaki,
wato yana nufin haihuwansa da aka yi ba uba, wato ba saduwan namiji. Kuma gashi mun ce bai mutu ba. To ba mu ganin cewa wannan abubuwa guda biyu
ba zai sa ya zama yana sama da Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah ba? To kafin in ansa tambayanka, bari in maka wani ƙarin bayani. Islam shine kawai addinin da ba na Krista ba, wanda ya saka a cikin sharuɗan imaninsa sai an yi imani da Isa tsira da aminci. Kuma mun yi imani yana cikin manya-manyan wato ‘yan aikan Allah subhanahu wa ta'ala. Mun kuma imani shi manzo ne wato wanda kuke kiransa da Christ. Mun kuma yadda haihuwansa na ban mamaki ne ba tare da an samu saduwan namiji. Mun yadda yana ba da rayuwa ma wanda ya mutu amma da ikon Allah. Mun yadda yana warkar da makafi da kutare da aka haifa da ikon Allah. To fa nan musulmai da Kirista muna tafiya tare. To bari ka ci a inda muka rabu. A inda muka rabu kuwa shine da dama daga cikin Kiristoci suna tunani kuma suna tsammanin Jesus Christ tsira da amincin Allah yana kirarin allantaka, sun ce shi Allah maɗaukaki ne. To amma bari in fara baka amsar tambayanka akan cewa tunda Annabi Isa tsira da aminci an haife shi haihuwa na ban mamaki domin yana da mama amma baya da baba, shine kake cewa hakan bai kamata a ce yana sama da Annabi Muhammadu ba, wato sai a kira shi Allah. To ko a fahimta ta, idan har kai zaka ce zaka kira shi saboda haka wato ka kira shi Allah, domin wato an haife shi haihuwa na ban mamaki sannan bai da wato mahaifi. To Allah ya faɗa a Kur'ani a Suratul Ali Imran sura na 3 a aya na 59 ya ce,
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Ya ce yanayin halittar Annabi Isa tsira da aminci wato a gaban Allah da kuma na Annabi Adamu tsira da amincin Allah. To Adamu daga laka aka yi shi, Allah ya ce kasance kuma ya kasance. To kaga idan ka ce zaka kira Jesus Allah wato saboda bai da baba, to a wannan tsarin dangane da bayanin Kur'ani da kuma littafin Bible, to kaga ashe Annabi Adamu da baya da baba baya da mama ya kamata ya fi shi allantaka. Babu wani guri a cikin Bible da kuma cikin Kur'ani wato inda Allah ya ce idan aka samu wani halittar da bai da mahaifi da akan cewa a kira shi Allah maɗau. Allah shine mafi kyawun iya halitta, shi yasa yake nuna wa mutane wato ƙarfin iya halittansa. To a yanda 'yan Adam suka sani, in za a haifi mutum sai an samu uwa da uba. To amma in ka duba kuma Adamu alaihi salam wanda aka haife shi wato ba uwa kuma ba uba, sannan ga kuma Nana Hawwa'u Allah ya mata rahama. To a layin wannan misalan wanda ya cika na ƙarshe shine wato Jesus tsira da aminci wanda aka haife shi kuma ba mahaifi. To kaga duka uku sun saba da yanda aka sani. Bari in zo tambayan ka na biyu akan cewa mu musulmai wato mun yi imani. To kuma har a Bible an faɗi akan cewa Jesus tsira da amincin Allah bai mutu ba. To Allah ya faɗa a Kur'ani a Suratul Nisa'i sura na 4 aya na 57 zuwa na 58. Allah ya ce ba a kashe shi ba sannan kuma ba a gicciye shi ba. To amma Allah ya ɗauke shi sama wato zuwa gurinsa. To tambayanka shine tunda an ce Jesus bai mutu ba yana nan a raye, to haɗi da hakan ka ce muna ga bai fi Annabi Muhammadu tsira da aminci daraja ba? To amsanka shine ɗan uwa, Annabi Isa alaihi salam shine kawai a cikin 'yan aikan Allah wato wanda mabiyansa wato suka ɗauke shi suka ce ya ce shi Allah ne. Saboda duk a cikin 'yan aikan Allah wanda ya aiko babu wani wanda mabiyansa suka ce ya ce shi Allah. To kuma saboda ƙage wanda wasu daga cikin mabiyansa wato suka yi na cewa akan cewa ya ce shi Allah ne, shi sa Allah maɗaukakin sarki ya ɗauke shi A raye, wato saboda daga baya zai zo, wato a dawowansa na biyu, domin ya tabbatar ma wa'innan mutane cewa bai taɓa cewa shi Allah ba ne. Haka Allah ya faɗa a Suratul Ma'ida sura na 5 aya na 16. Saboda a dawowansa na biyu ne zai zo ya gaya musu. Isa, tsira da amincin Allah, zai ce ku zama shaida na. Ban taɓa ce musu su bauta mun ba, amma kawai abin da na ce musu.
Ubudullah.
Ku bauta wa Allah.
Rabbi wa rabbakum.
Shine Allah na kuma Allahnku. Haka kuma an faɗa a Gospel of Matthew akan in ya dawo zuwa na biyu. Wasu mutanen za su ce, "Master, Master, mun yi abubuwan ban al'ajabi, mun yi ne kuma da sunanka." Zai ce, "Ku mutane ne daga shiɗan, ni ban san ku ba, saboda haka ku bar nan." To ku biyo mu domin jin ƙarashin wannan amsa a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Kar ku manta, ku danna mana like, ku yi subscribe, sannan ku yi sharing domin ɗaukaka wannan tasha taku mai tarin alheri.